Irin yadda gonakin tumatir suka zama kenan bayan mummunan ta'adin da wata tsutsa da ake kira Tuta absoluta ta yi musu a lokacin da manoma suka fara cin amfanin wahalar da suka yi bayan kashe kuɗi da kuma ɗaura buri akan noman. Matsalar dai ta shafi jihohi shida ne a Najeriya, abin da ya sa tumatir ya karanci a ƙasar da kuma mummunar tsadar da aka jima ba ga irin ta bai dan ma an same shi. Domin kuwa jihohin su ne suke samar da mafi yawan tumatir ɗin da ake amfani da shi a ƙasar baki ɗaya. Tun bayan da tsutsa ta cinye tumatir a wannan gona, har yanzu mai wannan gonar bai sake samu ya zo ya fara shuka a wannan gonar tasa ba. Wataƙila saboda ba shi da wani abu da zai zo ya zuba domin sake yin noma, musamman ma dai na damuna. Wasu manoman da asarar ta shafa dai ba su karaya ba, domin kuwa tuni suka juya wani noman. To sai dai asarar da suka yi na ci gaba da zamiya wani abu mara daɗi da ba za su iya mantawa da shi ba a kurkusa.
Ya adadin abin da na kashe a kaso uku na kaso ɗaya ya dawo mun.
To ya wannan zai shafi wani kuma noman ka na damuna?
Eh to, abin da zai shafi noma na da damuna dai a taƙaice dai asara wannan sai dai wata shekara idan Allah ya sa za a tara kuma.
To sai dai fa wasu manoman ta'adin tsutsar ya yi tasiri a kansu, domin har yanzu ba su iya komawa gona ba. Kuma hakan ya bawa dabbobi damar shiga gonakin nasu domin cinye in ciyayin da suka yi ragowa, yayin da su kuma manoman kan zo kewaya da fatan za su samu damar komawa don sake yin shuka.
Lokacin da na fara ɗiban tumatir, sai muka samu wata tsutsa, ƙwarurruka wanda suka dinga ci mana 'ya'yan tumatirin zuwa ganyayen shi, har izo i dinga irin nannaɗa kuturta yana na samun shi, har izo kuma ya fara 'ya'yan, kuma muka zo muka sake samun feluwar kasuwa.
Gwamnatin ƙasar ta Najeriya dai ta ce ta ɗauki matakin shawo kan matsalar ta tsutsar. To sai dai ga duk wanda ya asara, a gare shi ta faru ta ƙare. Yusuf Ibrahim Yakasai daga Kano, Najeriya.